Masu kallon mu a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a hurumin karin kumallo. Shirin da ke zo muku ƙarfe 7 zuwa 8 kowace safiya a nan gidan talabijin na Farin Wata. Kamar yadda kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan haɗu su yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, sai kuma Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da talabijin da ke Jos a jihar Filato, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na Al-Wahda da ke Qatar. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta Idon Mikiya a wannan safiyar, har da hauhawar farashin abinci da ya zama ruwan dare a Najeriya a yanzu, tun lokacin da aka ƙara farashin man fetur kuma matsalolin tsaro suka ƙara taɓarɓarewa a sassa daban-daban na ƙasar. Daɗin daɗawa, jami'an tsaro da ke matsawa wurin karɓar na goro ga direbobi akan hanyoyi ya sanya farashin abinci ya yi tashin gwauron zabi a waɗansu lokuta tsakanin kashi 30 zuwa 40 cikin 100. Gwamna David Umahi na jihar Ebonyi ya yi bi jerin ko sahun waɗansu 'yan siyasa da suke canza sheƙa a daidai lokacin da ake ganin cewa babu waɗansu rigingimu da ke cikin jam'iyyu manya-manya guda biyu, wato APC da PDP a cikin Najeriya, da zai ba da hurumi a cikin dokokin ƙasa a canza sheƙa ba tare da an rasa mukami ko kujerar mulki ba. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin Idon Mikiya na wannan safiyar. Malam Nasiru, farashin abinci yana ta hauhawa. A wasu wurare an ce tsakanin kashi 30 cikin 40 ake samun hauhawar farashin. Manyan kasuwannin abinci da ke Kano da Taraba da Kaduna, an ce an lura akwai hauhawar farashin abinci. Alal misali, a Birnin Gwari an ce shinkafa daga 11,000 yanzu ta zama 13,500. Masara kuma daga 10,000 zuwa 12,500. To kamar haka dai ake ganin yanayin ko ƙarin farashin yake. A waɗansu wurare da ba waɗannan hedikwatoci ko manyan kasuwannin abinci ba, ana ganin farashin ma yana wuce haka domin kuɗin sufuri da zai ƙaru da kuma ansan na goro da waɗansu jami'an tsaro akan hanyoyi ake zargin suna yi, da haraji haraji da ake sa kowace ƙaramar hukuma a cikin jiha ɗaya ma ana sa irin wannan haraji. A ganin ka, me gwamnati ya kamata ta yi domin tashin gwauron zabi da farashin abinci ke yi abin kuma tada hankali ne don zai iya ƙara taɓarɓarar da sha'anin tsaro a cikin ƙasa?
To, sha'anin taɓarɓarewar tsaron ma na daga ciki kamar yadda ka lissafa a shimfiɗar shirin nan, domin manoma da suka yi noma a jihar Zamfara, Katsina, Kaduna, Niger, wanda ana noma abinci mai ɗimbin yawa da yake ciyar da mutanen Najeriya daga waɗannan jihohin, shuka suna can a tsaye har yanzu sun kasa zuwa su yi girbi saboda gudun kada su je a ɗauke su.
Ko kuma wasu suna cewa 'yan hari ɗin nan, 'yan satan mutane sun ba da haraji cewa sai an biya kuɗi kaza kafin su bari a je a yi girbi, ko?
Eh to, waɗanda ma suka biya kuɗin, akwai waɗanda suka biya kuɗin kuma aka je aka ɗauɗauke su. To kaga ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare biyu, Umaru, lokacin da aka yi ruwan sama, an yi ruwan sama mai yawa musamman a arewa bana. Ruwan saman nan ya yi ambaliya, ambaliyan nan ta tafi da yawan shukar da aka yi a gonaki na mutane. To kaga maimakon su je su samu abin da suka noma, ruwa ya tafi da shi. Don haka wannan zai taimaka shi ma gaya wajen tashin farashin kayayyaki. Me gwamnati ya kamata ta yi? Abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta yanda sauran ƙasashen duniya suke yi.
Tilas a samo wata hanya ta shigo da abinci, kuma kada a ce an bar shigo da abincin nan ga wasu 'yan mutane ƙalilan su ne za su shigo da shi. A'a, ita gwamnati in zai yiwu ta shigo da abincin nan. Kuma mun san akwai rumbuna, ko da yake kwanan baya saboda yunwa ta yunwa mutane suka je suka saka wa wasu suka kwakwashe wasu daga cikin irin abincin nan da ake tara saboda irin wannan yanayin in ya zo. To yanzu tilas gwamnati ta tashi kan jiki kan ƙarfi ta yi ƙoƙarin samo wannan abincin a shigo da shi. Kuma kamar yadda muke ta faɗa, ya kamata a sassauta kan iyakan nan. Rufe iyakan nan da aka yi ita ma a wannan halin da ake ciki, musamman ganin abubuwan da illar da COVID-19 ta jawo da kuma harkar tsaron nan, in ka haɗa su za ka ga cewa akwai babban matsala ta yunwa da take tahowa, kamar yadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Ƙungiyar Abinci ta Duniya, ta yi wannan hasashen.
Ibrahim Dasuki na Kande, wato magana buɗe iyakokin Najeriya magana ce da aka daɗe ana ta yi, su ma maƙwabtan ƙasashen nan sun yi ta tura saƙonni suna neman a duba hanyar da za a bi a ɗaga rurrufe bodojin nan, amma babu alamar gwamnati za ta yi haka, domin ita gwamnatin a wannan lokacin ta fara ganin albarka ko amfanin rufe iyakokin nan, ganin yadda abinci ya samu a cikin ƙasa, kuma ana so a ƙarfafa manoma domin su samu kuɗin shiga su ƙara ƙarfi da himmatuwa gurin noman nan. Kuma muddin ana shigowa da abinci daga ƙasashen waje, ƙasa ba lalle ne ta yi nasarar ci da kanta da kanta ba. Yanzu wannan tsaka mai wuya ne ga gwamnati, ko kuwa kana ganin a'a, a cikin ƙasar ma akwai abinci isasshe da ya kamata a yi hanyoyin da zai fito a saida jama'a kuma farashin ya sauka?
Eh to, na yarda da abubuwan da Malam Nasiru ya faɗa cewa kuma ba mu da isasshen abinci a yanzu. A gwamnati ba ta shiga wani tsaka mai wuya ba, saboda ya kamata, saboda daɗewa da na rufe wayannan iyakoki, wato boda boda da aka rufe, duk burin da ake so a cimma ya kamata da an cimma wannan burin. To amma kuma sai aka samu mishkila ta wayannan ambaliyan ruwa da wannan ta'addanci da ake hana mutane su je gonakinsu da sauransu. A kwanan nan gwamnati ta ɗan buɗe ƙofofi guda biyu a wayannan iyakoki namu. Sun buɗe wasu kamfanuka guda biyu cewa su fita da kayayyaki. Kayayyakin nan ba wai sai na abinci ba ne, amma tunda har an buɗe an bar wasu su fita da wasu kayayyaki, to za a iya buɗawa bisa ga tsarin da gwamnati take so ta fito da shi domin a shigo da abincin nan don a sami sassauci akan wayannan hawa-hawan farashi da ake ta samu a cikin ƙasa. Sannan maganan harajin nan na musamman ma na abinci, gwamnati ya kamata ta tsaya tsayin daka a tabbatar da cewa duka sauran jihohi, duk da cewa huruminsu ne sassaka haraji daban-daban daban domin su samu kuɗaɗen su na shiga, amma a sassauta wajen sa haraji a musamman ma akan abincin da mutane za su siya don su amfani da shi.
Muhammad Ya Usman, matsalar abinci babu shakka matsala ce da dama su talakawa sun daɗe suna fama da ita. Ko tun da damunar bana an sha wahalar ambaliyar ruwa, an ga cewa abin da ake fatar a samu kamar ya ɗan yi ƙasa. Ko da na ji ministan kula da sha'anin noma shi na nuna cewa ɓarnar ba ta yi tsananin da ake tsammanin za ta yi ga hanyar samun abincin ba, domin abincin da aka noma shi na da yawan gaske saboda matakan da gwamnatin ta ɗauka da tallafin da aka samu daga Babban Banki na Najeriya wurin haɓaka noma da dai sauransu. To amma tashin farashin abincin, ko ma menene gwamnati ke ciki, ya kamata ya zama abin damuwa. Kuma tun da matsalar tsaron nan dai ba a ga lokacin da za a kawo ƙarshen ta ba, don haka babu tabbas cewa sha'anin tsaro zai yi rangwamen da albarkar noma ko sauƙin abinci zai yi sauƙi. Menene hikima da gwamnati yanzu za ta bi domin wato tabbatar da cewa farashin abinci ya yi ƙasa, domin shi ne wani tubali na zaman lahiyarta?
To, hikima guda ɗaya ita ce kamar yadda malamai suka yi bayani tun farko na wato a daidaita wato batun tsaro ɗin nan. Sannan kuma makamar gwamnati ta farko da ta sa aka ƙirƙiri tsarin na noma da rufe boda.
Gwamnatin kuma ta yi yunƙuru wajen ta ga ta ba ma a harkar noma na cikin gida wato ta goma shi a lokacin ta bashi tallafi a fuskoki daban-daban. Kusan rashin tsaro ya zo ya gurgunta wannan. To saboda haka a cikin halin da ake ciki, kar mu manta cewa muna ƙarni na 21 ne. Ba lallai dole abin da hikimar da aka gwada ta shekara 40 ko 50 baya na rufe iyaka shi yake kawo ma ƙasa ci gaba a wancan lokaci, a ce yanzu in aka ɗauko irin wannan dabarar aka ɗabbaƙa ta a ƙarni na 21 a ce shi ne zai kawo ƙasa ci gaba ba. Tunda an gwada kuma da farko an fara samu a shekarun na farko, shekara ta farko da ta biyu an samu tagomashi, daga baya kuma aka zo aka samu naƙasu. To a haƙura yanzu a buɗe wato iyakokin nan, sannan kuma a ba ma 'yan kasuwa wato dama ta saki ba ƙaidi na su je su siyo abincin nan, ya zama akwai gasa tsakanin su, kowa ma zai iya zuwa ya shiga ya kawo abincin nan.
To amma su manoman Najeriya su kuma fa da za a karya musu lago, domin abincin da za a shigo da shi fa ana a shigo ya yawan da za a yi shekaru 2 zuwa 3 wannan abincin yana cikin Najeriya. Don haka manoma ko sun nomo ba lallai ne su samu albarkar da ake fata su samu da ƙarfi da arzikin da zai iya zo musu idan ba a bari na waje ya shigo cikin gida ba.
Kanmu gaskiya, a cire batun siyasa da son zuciya a je shi a gefe. A gaskiya fi sabilillahi harkar noma a Najeriya bana ta samu naƙasu, ta samu cikas. Cikas saboda dalilai na rashin tsaro da kuma cikas na batun ambaliyar ruwa. Kar ka manta cewa tun can akwai batun, tun kafin ma wannan lokacin, kafin zuwan shugaban Muhammadu Buhari, akwai batun nan na kusa wato gabatowar hamada, wanda shi ma ya yi ma wato harkar gona illa a Najeriya, domin yawancin inda ake tunƙaho da gonan nan, ake bugun ƙirji da harkar gonan nan a yankin arewacin Najeriya ne. Yau a yankin arewacin Najeriya kacokan ɗinsa ya shiga wata matsala, ina fatan ka gane, ta rashin wato ainihin tabbas. Menene rashin tabbas? Ko da misali inda ake noma abincin nan, ga abincin za a gan shi burjik a ajiye, amma kuma a ɗaga shi a kai shi inda mutane za su amfana babu. Sannan kuma kar mu mance da wata nukuda mai matuƙar muhimmanci, shine babu kuɗi a hannun mutane. Dole ne gwamnati ta ƙirƙiri wani tsari da zai sa kuɗi su yaɗu, wato a ƙananan kuɗaɗe su shiga hannun mutane don mutane su samu damar abin da za su samu su sayi abinci na. Amma idan ba haka ba, a gaskiya irin ƙalubalen da yake fuskanta musamman a ɓangaren batun neman abincin nan a noman nan da batun cimaka zai zama gaskiya abu ne mai ban wahala nan gaba.
Malam Nasiru, gwamnan jihar Ebonyi wato Umahi David ya canza shekar siyasa daga PDP ya koma APC. Na ga irin jinjinawa da murna da shugaba Buhari ya masa da ya ba masa cewar ya nuna ƙwazo da shahara da sanin ya kamata da kuma shi mutumin mutane ne kuma mai cin more demokuraɗiyya ne, ya ɗauki wannan mataki a daidai lokacin da yake nasarori wurin gudanar mulki a cikin Najeriya. Amma na ga wasu 'yan PDP, musamman gwamnan Wike na Rivers, yana tir da Allah wadare da wannan matakin da shi gwamna Umahi ya ɗauka. Ko ba komai shine shugaban gwamnoni ko ƙungiyar gwamnoni ta kudu maso gabacin Najeriya ya zo ya canza wannan shekara. Kafin shi ma akwai maimayin 'yan siyasa a sassa daban-daban na Najeriya suka yi irin wannan shekara daga APC a koma PDP ko PDP a koma APC. Canza sheƙa wani ɓangare ne na nau'i na demokuraɗiyya. Na ga wasu suna suka amma wasu suna yabawa cewa ya ɗauki wannan matakin. Shin akwai abin da ka gani zai kawo ga tsari na demokuraɗiyya ko inganta ta ko yi mata naƙasu a cikin ƙasa?
To da farko dai canza sheƙa a Najeriya tarihinta ya fara tun 1951, lokacin jamhuriya ta ɗaya ma bata shigo ba, lokacin da wato majalisar jihar Yamma ta fuskanci cewa akwai wasu 'yan Ibo ko jam'iyyar Ibo ta NCNC tana ƙoƙarin cin zaɓe ko kuma ta ci zaɓe da kujeru da yawa wadda za ta kafa gwamnati a jihar Yamma, wadda Awolowo kuma yana da tasa jam'iyya ta Action Group a lokacin. Kujerun da NCNC ta ci, jam'iyyar Ibo, wato sun fi wanda Awolowo ya ci. Nan da nan aka shiga ɗaki aka yi wani turanci, sai suka fara tsallakawa waɗanda suka ci zaɓen daga NCNC suka koma Action Group saboda kada a ba Awolowo kunya. To a jamhuriya ta ɗaya kenan. Jamhuriya ta biyu Nan ma an yi badakala iri-iri, inda Akin Omoboriowo, gwamnan Ekiti na lokacin, ya tsallake daga jam'iyyarsu ta UPN ta Awolowo ɗin ya koma jam'iyyar NPN ta su Shagari, wanda aka yi ta artabu. Irin wannan rigimar da aka yi a lokacin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo har aka yi juyin mulki a 1983. A jamhuriya ta biyun dai, su Abubakar Rimi sun sa tsakiya sun koma jam'iyyar Inyamurai ta NPP daga PRP. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka yi a cikin PRP. Akwai kuma tsallake-tsallake da aka yi ta yi. To amma tsallen baɗake bai fara ba sai a jamhuriya ta huɗu ɗin nan, inda muka gani a shekarar 2014 tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya yi tsalle da shi da wasu gwamnoni biyar na PDP suka koma APC. To a wannan ba juyin mulki ya jawo ba, juyin gwamnati ya jawo, domin da suka koma sai PDP ta faɗi zaɓe, APC ta ci zaɓe. Kuma mun ga iri ire-iren wannan tsallen baɗaken kamar kwana-kwanan nan ma gwamnan Edo, wanda da Obaseki yana cikin jam'iyyar APC, da aka ƙi a sa sunansa a cikin wanda zai shine zai wakilci jam'iyya, ya yi tsallen baɗake ya koma PDP kuma ya ci zaɓensa. To watakil an fara koyon yin shiru idan mutum ya tsallake, amma da ana yin katakata iri-iri idan wasu suka ce sun tsallake sun koma wata jam'iyya. Amma tun da muka shigo wato wannan jamhuriya ta huɗu, ba a ga wata fitina ba don wasu sun fita sun koma wata jam'iyya, kuma abin yana tafiya salin alin. Sai dai yadda ka ce, wannan abin yana taimaka dimokuraɗiyya ko ba taimaka dimokuraɗiyya? To idan ban mance ba, kotun koli ta yi wata shari'a a lokacin da ake wannan abin juye-juyen na PDP zuwa APC da sauransu. Aka je, abin da kotu ta ce shine idan babu fitina ko rabuwa a cikin wata jam'iyya, to mutum da aka zaɓa ba zai iya fita daga wannan jam'iyyar ya koma wata ba. Saboda haka yanzu kallo dai yana nan ya rage ga mutane su ga me zai faru. Za a je kotu ne PDP tunda ta ce bata yarda ba, watakila ta je kotu ta ga yadda za ta jaddada wannan hukuncin da kotun koli ta yi a kan, tunda cewa yanzu za su ce su a jam'iyyarsu ba su da wani rarrabuwa a cikin jam'iyyar, saboda haka ba shi da wani dalili, kamar yadda tsohon gwamnan jihar a Ebonyi ɗin shi kansa Sam Egwu ya faɗa, wanda shine shugaban yanzu jam'iyyar PDP kenan, tunda shine danka wannan mulki ya masa mataimakin gwamna na shekara 8. To duka wannan abubuwan sai dai mun ga abin da zai faru cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa.
Ibrahim Suka nakan dai magana ce ta dokoki sun ce kar a yi, amma tunda akwai yiwuwar za a je kotu, mu jira mu ga mai kotu watakila za ta yi. Shin akwai wata hujja za a dogara da ita na cewar ba zai rasa mukaminsa ba na gwamna a jihar Ebonyi domin ya canza shekar siyasa a daidai sanda babu rigima a PDP, ko kuwa a'a, wannan hukunci na kotun koli zai tabbata a kan shi cewa babu rigima, don haka bai da wani hurumi ko hujja ficewa daga jam'iyya? Yanzu mu yi magana akan demokradiyya. Kaucewa daga ko canza shekar siyasa ko jam'iyyar siyasa ga wasu wajibi ce, tunda ba addini ba ce, in nan ba a maka daidai ba dole ka koma wani guri. Shin wannan abun da ake canza shekar zai sanya masu mulki su yi hattara wurin yin ƙarfin kulli a wurin mu'amala da magoya bayansu domin kada a riƙa canza sheƙa ana rasa ƙarfi a jam'iyyance?
Eto dama yawancin tarihin canza sheka da ake ta yi, musamman ma a Najeriya, yakan biyo baya ne musamman saboda rashin adalci. Shi rashin adalcin nan daga cikin jam'iyya yake farawa har ta kai kuma wajen wayanda suka yi nasara suke mulki, su ma su ci gaba da yi wa wasu rashin adalci har ma su kore su, su sa su bar a jam'iyya. Idan aka samu wayannan rashin adalcin, kamar yadda shi kanshi gwamna Umahi, David Umahi na Ebonyi, shi cewa ya yi ita jam'iyyar PDP ma ba ta yi musu adalci ba a matsayinsu Na kudu maso gabas, wato ƙasashen Igbo inda suke da abin nan da sauransu. So a kan wai cewa ba su yi adalcin cewa za su tabbatar da cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jihar abin a shekarar 2023 zai kasance daga wajensu ba da sauransu, duk da cewa ba wata jam'iyyar da ta fito da wannan yake ba a yi musu adalci ba, ba a yi kaza ba da sauransu. Wannan jam'iyyar PDP sun mai da martani akan adalci iri-iri da aka yi wa musamman a al'ummar Igbo. An ba su sakataren gwamnati, an ba su ministoci, an ba su kaza, an ba su kaza a lokacin da ita PDP suke mulki a cikin shekara 16. So wannan shi ne yake jawowa mutane suke ta caccanza sheka. Ita demokradiyyar mu ba ta yi ƙarfin da kamar yadda suke a Turai wanda za ka samu in gari guda ne gaba ɗaya in suka tsaya akan ɗan takara ko akan jam'iyya guda, to har sai illa masha Allah. Haka kamar wannan yanzu wanda shi ya ci zaɓe a Amerika, wato Joe Biden, sai da ya kasance yana shekara, ya yi shekara 36 shi ne sanata daga mazaɓar shi a can, kuma jam'iyya guda ɗaya, har kuma yanzu kuma Allah ya kawo ya zama mataimakin shugaban ƙasa, yanzu kuma ya zo ya zama shugaban ƙasa mai jiran gado.
Mami Usman, rashin adalci ne ke kawo canza shekar siyasa ko kuwa buri na siyasa ma shina iya kawo canza sheka? Kuma walwala ce, demokradiyya ce, yanci ganin dama. Shin ya kamata a ce ma a yi wani abu da zai takura ɗan jam'iyya sai ya kasance a cikin jam'iyyar nan ko bai so ko ya canza ra'ayi ko ya ga aƙidodinta sun canza, a ce tilas ne sai ya kasance a ciki ba zai hita ba?
To in dai yadda aka saba jam'iyya ce ga al'ada da kuma tsari na jam'iyya ta siyasa, bai kamata a ce ɗan jam'iyya har ya yi tunanin barin jam'iyyarsa ba. Domin muna da kyakkyawan misali a haka. Misali, ka ɗauki jam'iyyar NEPU. Lokacin da jam'iyyar NEPU ta zo, takenta shine ta fidda talakawa daga zaluncin sarakuna, tutiyar su kenan a wancan lokaci. To mun ga yadda 'yan NEPU aka ilmantar da su ilimi na zamani da kuma ilimi na addini. Aka samu jam'iyyar ta zama kamar ita ce garkuwa gare su, har sai da ta kai bayan juyin mulki za ga 'yan NEPU suna na 'yan NEPUn su. To a wannan karan a ƙarni na 21, misali daga 1999 zuwa yanzu, abin da yawancin manazarta suka yi ta ƙorafi a kan siyasar Najeriya ita ce wato babu aƙida ta siyasa a tafiyar da ake. To rashin aƙida shi ya gadar da rashin adalci a cikin jam'iyyun siyasar. Sannan kuma na uku, akwai ƙarancin waɗanda suka san yadda ake kaɗa katin siyasar wajen jagorantar tafiyar wato jam'iyyun. To waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da ya sa, Umar, kake ganin ake ta zagayen ɗan wake. Yau mutum na waccan jam'iyyar sai koma wannan jam'iyyar. Wasu kuma ma ma'aikatan gwamnati ne, sun riga sun kai wani matsayi, sun yi ritaya, sun shigo siyasar da ka ba su san yadda ake darata ba. Saboda haka duk inda za a yi sai wasan ya zama kamar wasan aljanu sha bangon duniya. Kawai duk ta inda za a je, kai dai ka zama gwamna ko ka zama sanata ko ka taho majalisar wakilai ko wani mukami, ta nan ake. So yanzu dole sai an koma an dawo da aƙida ta siyasa, an tsaftace wa'annan jam'iyyu, an mai da su jam'iyyu a hukumance, inda kundin tsarin mulki na jam'iyya shine yake hukunta komai, ba siyasar ubangida ba, kafin a samu sa'ida dangane da irin wannan dambarwa da ake gani har kullum a siyasar Najeriya, wanda abin kunya ne a tsari irin na dimokuraɗiyya.
To amma dai ala kulli halin, 'yan jam'iyya, 'yan siyasa, dimokuraɗiyya wani abu ne da ba za ka iya raba su ba. Ashe in mutum ya ji tafiya ba ta yi masa a jam'iyyar da yake bisa ga nashi ra'ayi, ko da ya canza shi ne, ko bisa aƙidojin shi, ko in ya ga jam'iyyar ta karkace daga abubuwan da yake ganin su ne daidai, ai ba laifi in watsar ya koma inda yake ganin zai samu.
Umar, ai A shi ne lissafo maka waɗannan dalilan. Idan har za mu duba waɗannan dalilan, aka ce yau mutum yana gabas ya koma yamma, ba abun mamaki ba ne. Sannan kuma ɗabi'ar ɗan adam ce ko dabba, duk wani mai rai ƙabiliyarsa ba ta ɗaukar zalunci. Duk inda ka ji wani abu an yi ba daidai ba, dole ne ka samu ka nemi mafita. To mafitar ce yawanci take kawo kaga mutane sun fita daga PDP sun koma APC.
To amma a fahimtar ka, jam'iyyar PDP ta yi David Umahi wani rashin mutunci ne ko rashin dattako ko wani zalunci da zai sa ya bar jam'iyyar a yanzu, tunda magana ce ta shugabanci yake yi, sai yana neman a ba 'yan al'ummar Igbo shugabancin ƙasa a shekara ta 2023, tunda kuma bai da tabbas cewa APC ta ce za ta baiwa Dan al'ummar Igbo matsayin takarar shugaban ƙasa.
To Umar, idan ka duba wato rahotanni da suka fito dangane da fitar gwamna David Umahi daga wannan jam'iyya zuwa jam'iyyar APC, ka tsaya ka karanta abin da kyau, ka fuskance shi kamar karatun ta nutsu, za ka fahimci ba wai rigingimu ba ne wanda daga waje za ka iya hango suka ce ga su, rigingimu ne na cikin gida suka kaure tsakaninsu. Kuma ya auna, ka san ɗan siyasa, ya auna ya ga ba mai yiwuwa daga nan zuwa shekara 3 lokacin zaɓen ba zai samu wata mafita ba. Saboda haka sai ga me ya kamata ya yi, bari ya tafi da masu ƙarfi a yanzu. Ba lallai ba ne har zuwa 2003 da shi yake tutiyar cewa ba a masa adalci ba, kaga nan zuwa 2003 bai fita daga jam'iyyar ta APC ko ya koma jam'iyyar PDP ba. Ya danganta daga yanayin da ya tsinci kansa.
Malam Nasiru, ya fita jam'iyyar nan ta PDP zuwa APC shi kaɗai, kamar muƙarrabansa ko sauran 'yan siyasar na jihar, majalisa da sauran masu faɗa aji ba su bi shi zuwa APC ba. Wannan zai iya kawo masa matsala ko a'a, ƙarfin gwamnatin tarayya da irin tarbuwar da maraba da shugaba Buhari ya masa da APC zai iya fitar da shi wani irin kunci zai iya shiga?
To, ƙarfin gwamnatin tarayya da yana iya wannan da yawa Ize Iyamu a jihar Edo.
Ya ma wannan zaɓe ne.
Sanda ai alal misali Ko ba zaɓen ba ne, ai misali ne nake baka cewa da yawa Ize Iyamu wani abu ya ci zaɓe a lokacin.
Na.
To kuma shi kaga ba ma shi kaɗai ya tafi ba, shi ko wannan shi kaɗai ya tafi. Kuma dalilan nan da ya bayar dalilai ne waɗanda ba za su zauna da ƙafafunsu ba. Na ɗaya dai shine shugaban gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya na PDP. Na biyu, akwai ƙannensa biyu suna da wani mukamai masu ƙauri, ɗaya a jihar Ebonyi ɗin, ɗaya kuma a Najeriya gaba ɗaya, shine mataimakin shugaba na jam'iyyar PDP na wannan ɓangare nasu. To shi yasa kaga mutanen su 'yan majalisa wanda tsohon gwamna Ego wakilce su suka yi bayani, suka ce wannan dalilin da ya bayar na cewa an zalunci mutanensu, PDP ba za ta ba su shugabancin ƙasa ba. To kaga a nan shi Ego ya yi bayani na cewa ba wannan ne dalilin ba. Su za su so a ba ɗan Ibo shugabancin Najeriya, amma suna ganin wannan abin da shi wannan ya faɗa akwai wani abu fiye da abin da idanuwan mutane ke gani a yanzu. Saura da me, kamar yadda na gaya ma, sai dai mu tsaya mu ga yanda fim ɗin zai ƙare yanzu, tunda shi kaɗai ya tafi. Tunda shi kaɗai ya tafi, to kaga akwai matsala. Idan 'yan majalisa suka yi kukan kura suka ce tunda ya bar jam'iyyarsu za su tura shi su sa wani ko kuma su cire shi mataimakin gwamna ya ci gaba, tunda ba mu ji labarin an ce ya tafi da mataimakinsa ba. So kaga yana cikin tsaka mai wuya. Duk wani ƙarfi da gwamnatin tarayya take da shi, kai ka san cewa a kudu maso gabashin Najeriya jam'iyyar APC ba ta yi irin wannan ƙarfin da za a tirsasa mutane a ce sai sun yi abin da gwamnatin tarayya take so ba.
To da wannan bayani na Malam Nasiru Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Ibrahim Dasuki na Kande da Muhammad Ishaq Usman, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko saro a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin. A YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shine kashi na biyu da ke zo muku kowace rana ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe kamar da aka saba. Mu huta lafiya kuma barkanmu da safe.
To madalla, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda ta tallafa domin ganin shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru da na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a gobe lokacin haka domin a sake kasance da wani sabon shirin na karin kumallo. Sannan kada a shafa, da misalin ƙarfe 8 ne za ku kasance tare da mu a wato da shirinmu na gaba na Barka da Safiya tare da Jamal da Hanifat. Mu jima da yawa.